Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah muna ɗauke da wata kyakkyawar hanya war za ka gane ingancin batirinka na wayarka. So wannan hanya tana da matuƙar amfani, yan uwa. Ya kamata dukkanin wani mai amfani da wayar Android ya binciki batirin shi, ya binciki lafiyar batirin shi. So kasancewar yanzu kana iya ka dingi aiki da waya kai tsaye sai ka ga a batirin ta ya samu matsala kai ba tare da ka riga ka sani ba. Da haka muka kawo wannan hanyar, za ka iya gane batirin wayarka, kuma za ka iya gane lasting ɗin batirin wayanka, za ka iya gane lafiyar batirin wayanka. Da haka muka zo da wani application wanda zai nuna maka wa'annan baki ɗaya dangance da batirin wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manir One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku taba ta. Ok, kuna taba ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna ta za ta ba ku zaɓi, sai ku zaɓi zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun ji nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media. Okay, mun gode, mun gode. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kai tsaye za mu yi amfani da wani application ne kamar yadda kuka sani, kamar yadda muka faɗa muku a can baya. Ok, za mu zo mu nemo application ɗin kamar haka. Za ku ga wannan shine application ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan. A sunan wannan application sunansa shine One Booster. So wannan application yana da matuƙar amfani sosai. Ba nan kaɗai ya tsaya ba, yana kula da wayar mutum tun daga virus da sauransu duka. Yana kula da virus ɗin da yake shiga wayanka kuma yana lalatar da shi, yana kare maka dai waya daga samun matsaloli masu ɗimbin yawa. Da haka wannan application ana amfani da shi ta hanyar kuɗi, amma mu kai tsaye za mu yi amfani da shi ne ta hanyar kyauta domin yin aiki. Ku ga yanda wannan application ɗin yake. Da haka mu shiga application ɗin kai tsaye. Ok, so muna shiga application ɗin kamar haka, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar kai tsaye, kun ga gashi nan, nan sama a rubuta clean, nan kuma gashi nan a rubuta scanning. So yana scanning dukkanin wani virus da yake cikin wayar, za ya nuna mana shi, kuma idan mun buƙaci ya goge shi, kai tsaye zai goge shi ba tare da wata matsala ba. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan ma ya gama, zai ba mu assignment. So kafin ya ba mu assignment, kai tsaye za mu je kan aikin da muke so mu nuna wa jama'a. Ok, idan muka yi ƙasa za ku ga ga wasu akwatutuka guda uku nan da kuke gani, ga su nan. Nan kamar yadda kuke gani, nan gida ne, nan kuma misali a ce wurin diba information, nan kuma min kamar dai a ce profile, su ne nan jere kamar yadda kuke gani. Da haka wannan na tsakiya na farkon shi za mu yi amfani da shi. Ok, na tsakiya shi za mu yi amfani da shi. Kai tsaye muna zuwa sai mu taɓa shi kamar haka. Muna taɓa shi, kai tsaye zai buɗe muna wannan fuskar. Bayan ya buɗe muna wannan fuskar, za ku ga dukkanin wasu abubuwa da suke dangance da wannan application. So kamar yadda kuke gani, ga wani guri inda aka rubuta automatic clear. So wannan sai ka biya kuɗi za su yi maka wannan aikin. Nan ma photos clear, shi ma sai ka biya kuɗi kamar yadda kuke gani. Automatic virus scanning, shi ma sai ka biya kuɗi. Duka dai wayannan hanyoyi, amma dai wayannan hanyoyin za mu yi amfani ne da nan wannan hanya ta farko wadda za mu gane a asalin menene batirin mu yake ciki. Da haka zaka ga inda aka rubuta battery information, sai ka zo ka taba shi kamar haka. Okay, kamar yadda kuke gani, gashi nan battery information, sai mu taba shi kamar haka. So muna taba shi, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, za ku ga information na batirin mu kamar yadda kuke gani. Idan kuka zo wannan na farko, za ku ga abin ne temperature na wannan batirin namu kamar yadda kuke gani, gashi nan 38C, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai kuma voltage kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sannan kuma sai total capacity, gashi nan 5000. Sai kuma correct capacity shine 4900 kamar yadda kuke gani. Sai kuma nan abu na mai muhimmanci shine wajen da aka rubuta health ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, wannan shine lafiyar batirin, gashi nan sun rubuta good. So idan batirin ka yana da matsala, kai tsaye a nan gurin zaka ga wannan ya alamar ta blue din ta dan canza kala, ta dan koma jajjaja. Idan ma yana da matsala sosai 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 sosai, kai tsaye zaka ga wannan ya alamar ta koma ja baki ɗaya. So abin da zaka duba nan kuma, nan sama idan ka zo ka duba idan batirin ka yana da lafiya, za ka ga misali nan idan ya kai 100%, gashi nan inda aka rubuta available, za ka ga idan ya kai 100% yana iya ɗaukaka awa 20 da wani abu kana aiki wanda ba tare da batirinka ya sauka ba. So kamar yadda kuke gani, yanzu muna cikin batirinmu yana kan 98%, amma suka ce 17 hour 50, 58 minutes shine wanda za shi idan ba ma amfani da data, kawai dan kallon bidiyo ko waɗansu abubuwa wanda ba su shahi a intanet ba, wanda ba sai mun buɗe data ba, saboda data yana cin batir sosai sosai. So wannan zai kai muna wa'annan awoyi. Misali zai ɗauke mu awa 17 da saka 50 da minti 58 a 98%. Idan kuma kai misali 100% zai iya ɗaukan mu aƙalla awa 20 da wani abu. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani, ya kamata 'yan uwa kowa ya bi wannan hanyar domin gane ya batirin shi yake ciki. Sannan idan ka duba nan gurin da aka rubuta battery typing, zaka ga gashi nan life poly, gashi nan duka nan zaka gane ingancin batirinka, batirin wayarka. Idan ya samu matsala a nan zaka gani, idan kuma bai samu matsala ba ma duka a nan zaka gani. Da haka duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah idan bidiyon ya burge ku, ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media. Haka mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.